إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan manzuma mai albarka, manzumatu addaliya ta Abul Khattab Alkulwadani ko Alkalwadani, Allah ya gafarta masa da mu baki da. Wanda yau muna 18 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 5 shekara ta 2023 na Saniya. In ba manta ba, za mu tashi a baiti na 28, wanda za mu tashi daga na 27, tunda duk suna magana ne akan kaddara. Na'am, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: قالوا فأفعال العباد، فقلت ما من خالق غير الإله الأمجد. قالوا فهل فعل القبيح مراده؟ قلت الإرادة كلها للسيد.
Na'am.
لو لم يرده وكان كان نقيصة، سبحانه عن أن يعجز الربي.
Na'am. Mala Allah ya gafarta masa ya ce qalu, suka ce fa af'alul ibad, me zaka ce akan ayyuka na bayi? Ayyuka bayi me zaka ce akan su? Yace qultu ma min khaliqin, ya ce na ce ai babu wani mai halitta ghairul ilahi al'amjadi, wanda ba abun halitta ba, mai halitta ba, shine al'ilah, abun bauta kai, al'amjadi wanda ya kasance wanda ake girmama. Malamai sai magana akan al'amjad, a ambace shi akan Allah subhanahu wataala. Manufa siffanta Allah da al'amjad, shin ya zo a cikin sifofi na Allah, wanda an ciro na al'amjad daga almajdu ne, an gane? Almajdu, wanda almajdu sifa ce tabbatacce ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda an ciro ne daga sunan Allah ne almajid ko? Sifatuwa ko sifatu almajdu, an gane? Almajdu wannan siffa ce ta Allah, domin mun ce duk wani suna yana ɗauke da me? Da siffa. Almajid siffarsa shine me? Almajdu. Don haka kamar yadda ya zo a abin nan innaka hamidun majid ko a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam na salatu Ibrahimiyya ko, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wanda wannan yana ɗauke da suna na Allah almajdu, sifa kuma almajid, kai sifa kuma almajdu. Al'amjad kuma malamai suka ce an ɗauko daga almajid, wanda wannan bai tabbata a cikin nusus na shari'a ba sunan Allah almajid, amma ban manta ba ya zo a cikin wancan hadisin wanda bai inganta ba ko, wanda ya yi bayanin sunan Allah guda 101, wanda al'imamu Tirmidhi ya rawaito shi. Daga ciki da akwai almajidu, Ko wanda bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, balantana a ce wannan suna ne na Allah sannan a fitar da sifa da cewa al'amjadu, da haka bai inganta ba. Malamai suka ce sai dai walil abdi an yukhbira anillah bima huwa mutadamminun fi sifatihi, sai dai bawa yana iya ba da labari akan Allah akan abin da yake dunkule a cikin siffarsa, duna an yata'abbada lillahi ta'ala bi hadha al-ism alladhi yukhbiru bihi anillah, tare da cewa ba zai bauta Allah da wannan sunan ba wanda yake ba da labarin wannan sunan cewa wannan suna ne na Allah ko siffa ce ta Allah subhanahu wataala. An gane? Da haka mu kiyaye. Almuhim dai mun dan tattauna mas'alar ne a gurguje wanda jiya mun yi bayani akan wannan baitin. Qalu, suka ce, fa hal fi'lul qabih muraduhu, shin aikin mummuna Allah ya nuface shi? Yace me? Qultu, nace al-iradatu kulluha lisayyidi, ai duk wani abu yanda nufinsa gaba ɗaya yana wajen shugabana, shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Nan kamar malam yana bayanin cewa akan an tambaye shi ne akan ayyukan bayi, shin ababen halitta ne? Sai ya ba da amsa akan cewa lallai ayyukan bayi ababen halitta ne, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya nufaci mummuna, saboda cikin ayyukan bayi da akwai kyakkyawa da akwai mummuna. Mala ya ce idan mun ce Allah ya halicci bayi, wannan yana ɗaukan cewa Allah ya halicci ayyukansu kyawawa da munana. An gane? Wallahu khalaqakum wama ta'malun, kamar yadda muka faɗa muka karanta a jiya, mun yi dogon bayani. Sannan tare da haka Allah ya nufaci kyakkyawa kamar yadda ya nufaci mummuna, amma tare da haka Allah la yuhibbul fasad, ba san bana, ba ya san shari, ba ya san mummuna, amma tare da haka halitta Allah ce. An gane ko? Kuma nufata Allah ce, kamar yadda za mu ga Allah subhanahu wata'ala, malamai suna bayani da akwai al'irada kauniya da irada shar'iyya. Irada kauniya, Allah ya nufaci wannan abin, ya hukunta zai kasance haka a duniya ba don yana son sa ba. Kamar kafiri, Allah yana son kafiri, amma shi ne me ya yi tsaba ala ƙulubin ko? Allah ya rufe zuciyarsu, ba za su taɓa mai ba ganin gaskiya su bi. Amma Allah innahu la yuhibbul kafirina, kamar da Allah ya faɗa ko? Hakika shi ba son kafirai. Wa kenan? Allah subhanahu wataala ba son kafirai, amma ya nufaci cewa nan bawan tun fil azal cewa kafiri ne. An gane? A wata ayar Allah ya ce al'irada alkauniya, ka kula, ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan mun so, kaga al'irada mai kenan alkauniya, da mahalaka wata alƙarya, amma na mutafiya fa fasa kufiya, sai mu umarci waɗanda suka kasance masu sharholiya, malamai da masu mulki da masu kuɗi a cikinta. A wata kira amma na mutafiha, sai mu sanya malamai da shugabanni da masu kuɗi da masu faɗa aji, sai mu sanya su ne mai masu son sharholiya, sai su ne shugabanni. Kaga in ɗan giya ya zama shugaba, ya kake gani? Baka ji wani ɗan wiwi ba da ya fito shugaba neman shugaban ƙasa a Kenya, yana cewa in ya ci Zai haɓaka noman wiwi, sai Kenya ta zama ta ɗaya a duniya saboda ɗan wiwi ne. An gane? In ɗan giya ne aka zai buɗe gidan giyar da a duniya ba ka masa. In ɗan wa to Allah idan ya so ya halakar da alƙarya sai sanya mutanen banza su ne shira ya kasance da bifi dariban wa yana dukan mandiri. Sai ya ce ai siffar 'yan gidan ba sai an gaya ma ba, shine waƙasanu za su kasance kawai suna tawa, suna hallara, suna tsalle. Ya buga ganga ce kai kan wanda ya rawa a to ya zai buga ganga. To don haka ka kula, Allah ya ce fa fasa kofiya sai su yi fasikanci a cikinta. Ya ce fa haka alai alƙaul, sai magana ta halakar da su ta tabbata. Allah ya ce fa dammarnahum tadmira, sai mu dammare su dammarewa. Kaga irada mai kenan wannan? Irada kauniya. Allah in ya so kaza haka zai kasance. An gane? Irin wannan ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Wannan shine. Allah ba canza mutane sai sun canza. Wa idza arada Allah biqaumin su'an, irada me kenan? Irada kauniya. Idan Allah ya nufaci wasu mutane da mummuna, fala maradda lahu, ba mai iya mai da wannan abin. Sai Allah ya sauƙaƙe musu ‘'yan ƙwaya su yawa, ‘'yan wuwi, ‘'yan haƙiƙa, ‘'yan wane ne. Wannan irada kauniya ce. Amma irada shar'iyya shine yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, da ayoyi makamantansu. Innama yuridu Allah ay menene? Suratul Ahzab. Innama yuridu Allah ay kum al-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Yace irada mai kenan shari'a. Yace Allah yana so ne ya kautan muku da munana da kazanta daga cikin ku, ya ku Ahlul Bait, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsarkake ku tsarkakewa. Irada ne shari'a. Saboda haka ka kula, Allah ya nufaci a shagiya man ba san shan giya. Allah ya nufaci a yi sallah amma yana son mai sallah. An gane ko? Da Allah bai nufaci a shayewa zai sha, amma kuma zai kama ka a kai saboda me? Ya baka dama kada ka sha, ya hana, ya baka domin jaraba ce. Yabluwakum ayyukum hasan. Duk inda aka ce ibtila, Allah ya ce wa nabluukum bil khair wa sharri fitna. Za mu jarabe ku da alkhairi da shari, fitina ce, halal da haram, saban Allah, yi wa Allah biyayya, kallon bal, tafiya karatu ko masallaci. Ko ba lokacin sallah ba ne kana kallon bal za a yi karatu baka je ba, jaraba ce ta Allah. Kana cikin bala'i, alama addinin naka yana da rauni. Balanta na a ce wani abu ne na wajibi da Allah ka bashi, kana cikin bala'i sosai. Mala ya ce laulam yuriduhu, da Allah bai nufaci wannan ba, wa kana ya kasance, to kana na qaisatan, ai ya kasance menene? Tawaya ga Allah. Kace ai Allah bai nufaci mummuna ba, da ya kasance Allah yana da tawaya, da akwai abin da zai kasance cikin mulkinsa wanda baya bai nuface shi ba, babu kuma ba abin da zai kasance a mulkin Allah sai abin da Allah ya so shi yake son ya kasance a yanda ya so subhanahu wataala. Ya sanya sunna kauniya cewa in ku mutanen kirki ne, Allah ya sanya muku mutanen kirki. In ku mutanen banza ne, Allah shugabantan muku da mutanen banza. Wannan sunna ce ta Allah, ba ta taɓa canza. In kun tuba kun dawo ga Allah, sai Allah ya tabbatar da ku akan tauhidi, sanya muku komai mai sauƙi, kayan masarufi su arha. In kun butulce Kun yi shirka, kun yi bid'a, kun saba masa, sai bala'i, tashin hankali, tsadar kaya, rashin kwanciyar hankali, cututtuka kala-kala. A wani hadisi cututtukan da ba a taɓa yin su ba iyaye da kakanni. Wata cutar in ta zo sai an taɓa corona ba, an ce ba a taɓa ba, Ebola, kama a gama da Ebola corona ta dallo, ba a gama da corona ba wace ta shigo, haka bala'i. Wannan kai kana zaton kawai a banza, Allah ne ya alƙawarin cewa in dai ana saba masa to jarraba ta sa haka zai ta jarraba bayansa kala kala da cututtukan da iyayenmu da kakanninmu ba san su ba. Don haka mu kiyaye mu dawo ga Allah. Don haka inda wannan abin mummuna ko kyakkyawa ya kasance a mulki na Allah ba tare da Allah ya nuface shi ba, to wannan ai tawaya ce ga Allah. Yace subhanahu an yu'jizahu aradi, ya ce sarki ya tabbata a gare shi da wani abu mummuna zai fi ƙarfinsa. Allah subhanahu wataala ba abin da ya fi ƙarfinsa. A wata nuska ya ce law lam yuridu wa kana naqisatan, ya ce subhanahu ay mene an yu'jizahu, nan fa an yu'jizahu, wancan an yu'jizahu a wancan nuska, wanda duk dai ma'ana ɗaya ne. Ka kula wannan baitin yana bayani ne akan lalle cewa da wani mummuna zai kasance a mulki na Allah subhanahu wata'ala da ya kasance na kaisa manufa aibu ga Allah subhanahu wata'ala ba tare da ya nufata ba ya kasance a da aibu ne ga Allah. Saboda wannan yana nuna cewa irada ta Allah kamar ba ta da alaƙa, cewa kuma ba shi da iko wajen samar da mummuna subhanahu wataala. To me ce jarraba ma ta Allah? Shi yasa ya sa ma giya ya ce haram ne, fiye wata ruwan sanyi zumawa ya ce halal ne. Dan ya jarrabe ka zaka aikata mummuna ko kyakkyawa zaka yi. Ya ce shirka haramun ce, duk wanda ya yi ta shi da aljanna har abada. Tauhidi ya ce ma wajibi ne kuma duk wanda ya haɗu da Allah da shi ɗan aljanna ne. Shi yasa Allah yake ma halal haram, wajibi da me da abin da ya kasance haramun, wanda abin da ba wajibi ba kenan. Komai Allah sai ma guda biyu. In ka so ka sha ruwan zaki, kunun zaki, in ka so ka sha giya, da Allah ne ya buƙaci haka ya kasance domin jarraba ga bayi. Mai jin tsoron Allah zai nisanci mummuna ya aikata me? Ya aikata kyakkyawa. Amma duk gaba ɗaya daga Allah suke subhanahu wataala domin jarraba. Malamai suna magana akan irada al-shar'iyya da al-kauniyya, wanda mun yi magana su a dunkule a baya, kasancewa ba ya ce bai ta tsayawa a waje guda ba. Na'am. Tsora mu ji.
قالوا فما الإيمان؟ قلت مجاوبا عمل وتصديق بغير تبلد.
Na'am. Qalu famal iman. Suka ce to menene imani? Qultu mujawiban, sai na ce ina ba su amsa, amalun, imani aiki ne, wa tasdiqun da me da gazgatawa, ya ce bi ghairi taballudin, ba tare da ƙauyanci ba. Domin wanda bai san wannan ba dan ƙauye ne. Kaga nan malam ya ma bayanin imani, cewa ya ma bayanin aiki ne Da gasgata. A wata nuskar ya ce qultu mujawiban amalan wa tasdiqan, a wata nuska da an gane wanda duk malam mutaqari ba wata matsala akan ma'ana. Wanda wannan malam ya ma bayani akan yadda magabata suke faɗa. Suka ce imani shine qaulun wa amalan wa i'tiqad, magana da aiki da kudurtawa. Magana ka ce la ilaha illallah, sai mai aiki, kai aikin da zai tabbatar da tauhidinka wanda ba zai rushe shi ba. Wa i'tiqad ya kasance a zuciyarka ka kudurta wannan abun. Domin na ƙarshen nan shi ne ke bambanta musulmi da munafiki. Domin munafiki a zahiri ya ce la ilaha illallah, sannan yana sallah yana kiyaye tauhidi, amma a zuciya ba aka san haka. Shi kuma kafiri dama duk bai dama da wannan ababen da aka yi bayani ba. Wasu malaman suka ce al-imanu qaulun wa amal, suka ce imani ba magana ce da aiki. Idan sun faɗa haka babu laifi, duk ɗaya ne. Domin ƙaunin sa ce ƙaunin lisan, magana ce ta me, ta baki, ta harshe. Amal sai ce amalul kalbi wa amalul jawarih. Tunda magana ta baki, aiki da na zuciya shine kudurcewa, aiki na gaban aiki a aikace ko gabanka ta yi sallah, ta kiyaye tauhidi, ta yi kaza, ta yi kaza, wannan shine imani. Kaga wannan ya yi raddi ga ma'anar hadisi ingantacce wanda Hausa suke ɗaukowa su lalata shi, suna cewa a taƙawa hahuna, wani ka daina kaza, ka daina waye waye, ka ji tsoron Allah, a taƙawa hahuna, a taƙawa hahuna. Sai ce ma tsoron Allah yana nan, wata ilma na fi ka tsoron Allah, wa ya san me kake yi a ɓoye? A'a, to ɓoye biyo da zaka ga me nake yi, ai kai abin da ya bayyana kenan, shi ake ma inkari. Dama shi umarni da kyakkyawa shine idan ya bayyana ba aikata shi, hani da mummuna idan ya bayyana ana aikata shine fa. An ce al'amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar, sai Allah ya yi ma wasiya ya ce wa zaru zahiral ithmi wa batina, ya ce ku nisanci zunubi na bayyane da ɓoyayye. Na bayyane wani ko dan tsoron kada ‘yan uwanka su gani ka nisance shi, amma na ɓoye ka san ba mai ganin ka sai mahaliccinka, wannan kai ka san yadda za ka nisance shi. In ka ji tsoronsa za ka ba wannan abin. Shi yasa ake so kai abokanai mutanen kirki, sai kaga sun takura ma, kana so kai sharholiya, kana zuwa sai ka haɗa ido da wani sai kai ka fasa. Kuma gani wani sai ya ɗauko karan sigari yana haka, sai an go wani ƙanin baban su kawai sai ya ma zai danna, wani tana ci ma zai danna gwanda ta ƙona shi akan wane ya gan shi yana sha. To da wannan zai lazimce shi da gobe ba su kuna ya sha, sai kaga ya daina. Amfanin zama da mutanen kirki kenan. Ko ba don tsoron Allah ba, don jin kunyarsu ka daina saban Allah. Don jin kunyarsu ko ya ɗauko buta yana alwala, ba kai niyya ba kai ba kai ka tafi masallaci. Yau da gobe sati ɗaya kuma ba ka da abokanan zama sai su sati ɗaya sati biyu, sai ga gaba kai ne ba mai ɗebo ruwan ai alwala kana ce yanzu za a yi kiran sallah ai ba za a tafi, har ya shiga zuciyarka saboda zama da mutanen kirki. Amma zama da mutanen banza, an zo ana sallah kai da Allah kai dan yawa ne dan waye waye ba musulmi ba nan da Allah zo na tun ka ba wasa wasa sai kai ma kawai sai ka shantake. Ana sallah ka ce ana sallah ba rabi ai mu ma ana ne an gaya ma ko ba ganin malaman jami'a kawai ana lakca lokacin sallah yi kana miƙa zai ci kai Na zaka masallaci a mu'ana ne ko kafin musulunci manufa ka kafarta mu kenan. Manufa sai ka je maganganu suna ta fitowa kala kala. Maimakon Allah aƙalla ya ce da kai, bawan Allah ya haƙuri zauna, amma idan da sallah zan yi ƙoƙari a cikin lokacin za mu gama karatu sai mu je mu yi sallar mu ta jami'i. Wannan kuma inda lalura ya halatta babu laifi a kaka, shikenan an gama ba. Amma me dogon labari, mu auna ne mu waye da wani abu, wallahi duk wanda ka ji ya fara da haka, kana cewa kaza ya fara mu auna ne mu kaza. Sunan sai yana ganin wani da ya zo ya ce wa na ce ai kai dan kaza ne, ce dama ai ku kuna kafarta mutane ne. To kaga daga cewa kaza bai maka me kaza da ai ba haka ai a'a kawai ai ku kuna kafarta mutane ne, wallahi ku ji tsoron Allah, wuf sai na Saudi. Alaman mara gaskiya kenan, yana zuwa sai ya fara da mai da irin waɗannan surutan, ai kuna ai na gaskiya da na ƙarya duk ya haɗa su. Almuhim dai imani wannan shine sai ababen nan guda uku sun haɗu: magana da baki, da ƙudurtawa a zuciya, da kuma aiki da gaɓɓai. Wannan wanda ya haka shi ne kasance cikakken mai imani, kamar yadda malamai suka yi bayani. Menene bambanci tsakanin imani da tauhidi? Ana zancen imani ko tauhidi da abu ɗaya ne, ba bambanci. Amma me bambanci tsakanin tauhidi ko imani da aƙida? Da ya shiga cikin sa, sannan raguwa ababai sun shiga. Su wane ne raguwa? Imani da ranar alƙiyama, imani da mutuwa, azabar kabari, imani da ababen aljanna da wuta, imani da manzo, imani da kaza, imani da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fara akan kaza da kaza da kaza. Dume dole menene da kudurtawa ne, mas'aloli ne na aqida. Amma mas'ala ta tauhidi yana ɓangare guda, ko kace tauhidi ko kace imani, duk suna magana ne akan me? Akan ɓangaren kadaita Allah da bauta, kadaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya. Amma i'tiqad ya shiga me? Ya shiga rago duk ababen da ake ambatarsa a matsayin mai imani da manzanni da muka bayani. Imani ka iya cewa alghaibiyat, an gane alghaibiyat manufa abin da da ba dan nasi ne zo da shi ba, ba za ka gasgata ba. A ce ma da Allah ba gan shi ba, da alkiyama ba ganta ba, aljanna da wuta ba ganta ba, da akwai zabaniya ba gansu ba, da akwai mala'iku ba gansu ba, annaba da manzanni ba gansu ba, azaba kabari ba ganta ba, ita ababe makamantansu. An gane? Da haka mu bambance tsakanin wannan da wancan. Malam ya ce mana na wasu.
قالوا فمن بعد النبي خليفة؟ قلت الموحد قبل كل موحد، حاميه في يوم العريش، ومن له في الغار مسعد يا له من مسعد.
Na malam ya ce kalu suka ce faman ba'da nabi khalifatan, wane ne khalifa bayan faman ba'da nabi khalifatun, wane ne manzo bayan annabi sallallahu alaihi wasallam? Qultu, ya ce na ba su amsa, almuwahhid, mai kadaita Allah, qabla kulli muwahhidin, kafin wani ya kadaita Allah shi ya kadaita Allah. Yace hami shine dai wanda ya kare, ya bashi kariya fi yawmil arishi, a ranar al'arish. Yaushe kenan?
Na? A kiyama kuma annabi ya kare Abubakar, ya kare annabi sallallahu alaihi wasallam. A ga A gari hira kuma gari saboda dai ko shine na gaba ya kawo shi ai.
Gari hira kuma?
Na menene yawmal arish? A ranar yaƙi da aka yi, ranar yaƙin Badar, da ake kawo kari, ake kawo suka da sara ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar yana karewa, yana shiga, yana ba da kariya, shi sai dai ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Haka a yaƙin Uhud, haka a yaƙoƙi da dama, Abubakar radiyallahu anhu yana tafiya sai ji kamar fa za a kawo hari ta baya, sai ya dawo baya, ya ji kamar ta gefe sai koma, kamar ta haka, yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Kai ba a taɓa yin masu ba da kariya ba ga manzan Allah da addini ba kamar sahabbai. Shi yasa duk wanda ya wulaƙanta su wulakantacce ne. Ba mai wulaƙanta su sai wulakantacce. Yanda su ransu da komai sun ba, ransu da dukiyarsu da duk abin da suka mallaka sun ba da fansa da sadaka ga Allah da manzansa. Shi yasa ba tsorata su da mutuwa. Haka arna suka ce, kai, wannan mutanen fa su ba sa tsoron mutuwa akan addini. Saboda ana kashe ɗan uwansu suna sake kutsa. Allahu akbar, ya shahada, Allahu akbar, kai ba shi kai, sai shi ba ya danna a guje. A kai kana gana an buge shi sai ka nemi kwala sai ka ƙara wuta ko? Su ba haka ba. Su har fushi suke idan ma ba su yi shahada ba. Suna roƙon Allah shahada. Ka duba wani sahabi da ya zo, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raban ganima ya bashi. Da aka bashi sai ta, ni wallahi ba don wannan nabi ka ba, ba don na ci ganima ba. Ya ce na bi ka ne domin a harbe ni ta nan. Ya ce kibiyar ta fito ta nan, ta kunne ta fito ta nan, ɗaya gefen kunna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka gasgata Allah, abinda ka faɗa an gaskiya ne, Allah zai gasgata ka. Aka zo wani yaƙi kuwa, ana neman, an gama, ana neman wanda aka kashe cikin musulmai. Sai ga an harbe shi a nan ɗin kuwa, kibiyar ta fito ta nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gasgata Allah, Allah ma ya gasgata shi. Abinda suke buƙata kenan. Amma kai sai dai ƙarya ko dan budurwar ta ka ƙarya kake, wallahi ai ki raba raina, in ba ki ba zan rayu ba, yana bar ta wajen wata zai tafi. Ƙarya yake. Har timetable wani yake da ita, wani yake da shi. Rana kaza ranar wacce, rana kaza ranar wacce, haka kullum da inda yake zuwa, daga nan zai tsallaka ta. Wataƙila yana wajen wata, in ya hango wata sai ya ɗaga waya ya ɗan yi ƙasa, ya kamar yana waya don kar ta gan shi, don saba ba. Amma nan tsakaninka da ‘yan adam ‘yan uwanka ƙarya kake, balantana akan addinin Allah. Almuhim dai ya ce, Abubakar ya ce, wa mallahu fil ghari, da wanda ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kogo, wanne kenan? A Thawr, malafa gar Thawr, kogon lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ko ya zuwa Madina daga Maka, ya to a hanya suka shiga wani kogo suka laɓe. Da suka laɓe, arna sun sanya kuɗi mai yawa a zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar a rai da rai ko a mace. Aka zo ana neman su, aka zo wannan Allah sai makantar da su. Ga kafarsu suna gani ana tsallakawa, amma sun kasa leƙawa. Abubakar radiyallahu anhu yana cewa, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ɗaya daga cikin su zai haka da kansa, ya kasa da shi, ya ce da ya gamu, ya ce kai Abubakar, me ke da baka?
Da mutane guda biyu, Allah shine na ukunsu. Me ke damunka? Mutane biyu, Allah shine na ukunsu. Shine Allah ya ba mu labari, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Yace lokacin da yake cewa da abokinsa kakkai damu, Allah yana tare da mu. Annabi yake cewa da abokinsa, Allah ya ce sahibihi. Da arnancin dan shi'a sai dai haƙura. Allah ya ce sahibihi, ya ce la tahzan, kada ka shiga cikin damuwa, ba bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. An gane? To ya ce mana shi ne wanda ya bashi wannan kariya a wannan lokacin, wanda ya kasance tare da shi. Ya ce yus'idu, ya ce yana rabauta, ya ce ya lahu min mus'idi, ya ce madalla da wannan wanda ya kasance rabautacce. Sai ce kai khairul bariyati, khairul sahabati, ya ce shi ne mafi alkhairin sahabbai ba. Ko babu a tako? Ya ce wal qarabati kullihim, da kuma makusanta gaba ɗaya, Abubakar ya fi kowa. Ya ce zakal mu'ayyidu qabla kulli mu'ayyid, ya ce wannan shine wanda ya ba da, ya ƙarfafa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin kowa ya ƙarfafa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin kowa? Abubakar. Shi yasa lokacin da aka samu saɓani da Abubakar da Umar, Abubakar ne da laifi, Umar, Abubakar shine da laifi. An samu rashin fahimta, amma Umar shine mai yafi dacewa da daidai. Abubakar sai ba wa Umar haƙuri. Umar ya ce ba zan haƙura ba. Can ya je gida sai ga abin bai dace ba. Kamar Abubakar kuma ya nemi abuwata, to ni mai sa ba zan yafe masa ba. Sai to ilga Abubakar yana ina, aka ce ai bayan. Shi kuma ransa ya ɓaci, ya tafi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Umar magana a ba shi haƙuri. Sai zo ga sai Umar ya yi to cikin gaggawa ya tafi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai ya tarar da Abubakar a wajen, ya san dama in baya can yana nan. Yana zuwa ya yi sallama, ya ga fuska Annabi sallallahu alaihi wasallam wai a ɓace, jijiyoyin wuyansa sun tashi, alama ya shiga cikin fushi. Ya ce, me yasa za ku dinga cutar da Abubakar ne? Me yasa za ku dinga cutar da Abubakar ne? Ya ce, ya ce mun kai gaskiya lokacin da mutane suka karyata ni. Ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ku daina cutar da abokina. Abubakar sai ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi, kada wani mummunan abu ya samu Umar radiyallahu anhu. Sai fada kan guyoyinsa ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haƙuri. Wallahi ni ne mai laifi, ni ne mai laifi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana, ba za ku ban mun abokina ba. Kaga ya nuna ma girman sa. Kuma wani zai ya ce ai shine, a'a, ai in nema laifi yayin da na nema afuwa wajen ka, na gane koyi na, ai ya kare ko ya kare. Sannan abu na biyu kuma ana duba girman mutum da yanda ya ba da kariya ko gare ka ne a duniyance. Wannan bawan Allah ya jima ana ma'amala da shi, yana taimakonka da shawarwari, watakil da kuɗi, watakil da abubuwa. Rana guda ku samu saɓani, sai ku samu saɓani da shi, don kai ɓaci da wane ne, to kaga ya nuna kana da butulci kenan. An gane? Ba muna nuna Umar yana da butulci ba, a'a, wannan so ake a nuna mana matsayin Abubakar, shi yasa Allah ya sanya wannan abin ya faru. An gane ko? Kamar yadda kada ka zo ka ce wannan Abdullah wanda ake masa laƙabi da himar cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake shan giya, ana zuwa ana masa bulala, wani da ya la'ance shi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku la'ance shi, ko ku taimaka shaydanin sa a kansa domin yana san Allah da manzansa. Da irin wannan dan mu san wasu hukunce hukunce ne a addinin musulunci. Amma kana tsammanin wani wai dan kai baka shan giya ka bi shi, waye ma shaida da cewa kana son Allah da manzansa? Waye shi? Waye masa shaida? Dan ka haɗa kanka da shi ka ce ai shi yana ma kai ni ba na shan giya, taya ba ka shan giya? Amma ina su tamfin da imaninka yana ina? Mu ba gan shi ba. Kila kana da kai gaba da muna fatan da Allah ya karɓa. Amma shi ba an yake an zartar da cewa ya ce haƙiƙa na san Allah da manzansa, magana ta ƙare. Domin wasu hukunce-hukunce su fito. Na ɗaya, kasancewa mashayin giya zai iya kasancewa mutumin kirki Ahlus sunna akan tafarki na daidai, amma jaraba ce ta Allah ta nan. Sannan abu na biyu, yana nuna ma mai saban Allah ba a kafarta shi. Abu na uku, na nuna cewa kakkare na cewa wani ka ga yana wani sabon Allah, kai baka san ƙarshen ka ba. Haka za a yi tabbatar ma da hukunce hukunce masu yawa a cikin irin waɗannan hadisan, ba dan kare na wancan ba. Sahabi ma a cikin sahabbai ka zo na ka ce a cikin sahabbai ma da akwai mai shan giya a cikin wannan, kai mutumin banza ne kawai. An gane? Duk wanda ya tsaya yana irin wannan mutumin banza ne wallahi. An gane? Da akwai wanda za su yi haka a sahabbai ma, ai wani ma yayi kaza, ai wani a wannan dan shi'a ne. In bai ba dan shi'a ba ne to bai sani bai na wa yan shi'a aiki. Allah ya kiyaye. Ya ce mana ko ana ku shikenan ko? Qalu fama Thani ko? Wannan da akwai qalu faman siddiqu Ahmadu. Qultu man tasdiquhu bayna alwara lam yujhadi. Yace suka ce faman siddiqu Ahmad, wane ne babban aboki na Ahmad manufa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Qultu nace man tasdiquhu bainal wara lam yujhadi, wanda gazgata shi tsakanin ababen halitta ba a jayayya, shine wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Da haka ma aka san shi. Yasa yanzu za ga masu suna Abubakar ma sai ga ana ce musu da Hausa Saddiqu ko a ce Sadiq, daidai shi din ne ake nufi. Tare da Larabci as-Siddiq, as-Siddiq, amma mu Sadiq, yan boko kenan Sadiq. Shi kuma wanda ba dan boko ba ce Sadiqu. An gane? Kowa da duk kuma ba wanda ya dace da daidai. Siddiq shi ne daidai. Eh, as-Sadiq daban, wa huwa Sadiq al-Masduq ko as-Sadiq al-Masduq shi daban, shi kuma wancan as-Siddiq, an gane? Daban yake, ba ɗaya suke ba. Almuhim dai malam ya gaya mana wasu falala ta Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu masu yawa, wanda tsaya tattauna akan falala Abubakar Siddiq in mun ce za mu yi to za mu jima ana yi. Wanda a gurguje banda wanda malam ya kawo, Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya sanya ya da sallah da ba shi da lafiya, ya ce da matansa ko umarci Abubakar ya wa mutane sallah. Suka ce Umar, ya ce Abubakar na ce. Suka ce Umar, ya ce Abubakar. Suka ce Umar, ya ce kai Abubakar na ce ku tashi ku tafi. Ku ƴan uwan irin matan nan ne, ku matan nan ne irin mana ba kun yi kamancece ne da mata na lokacin Annabi Yusuf wanda suka yi ta jayayya da shi. Abubakar ya ja sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam dab da zai mutu ya ce kowace ƙofa da yake sahabbai masallaci kowa sai ya hanya ta gidansa, yana fitowa daga gida yana da ƙofa a masallaci zai shigo masallaci. Ya ce kowace ƙofa a rufe ta banda ƙofa Abubakar. Ya nuna falalarsa. Wasu malamai suka ce wannan ishara ce shine khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wanda ya mana wani abu a musulunci Face mun masa kwatankwacinsa ko sama da haka. Saboda ka'ida Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ka ɗau wannan ka ba shi kyauta wayan nan, to gobe jibi in an samu da sai a baka biyinta. Shine ake kyauta ya ma ƙari. Ba mun ba da wannan sahabin da labarinsa wanda ya je Annabi sallallahu alaihi wasallam suka je gidansa suna jin yawa da Abubakar da Umar, ya yanka rago suka ci suka godiya, ya ce idan an kammala bayi ka zo. Can aka zo da bayi, da bawa da rago ne fi tsada. Ya ce zaɓi ɗaya, sakanta mai da abin da yi. Sai ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓen mun. Sai ce to wanda ake neman shawararsa amintacce ne, zaɓi wannan, na ga yana yin sallah, ka kyautata masa. Kaga an saka masa. Da ya zo da shi gida ya ce ai mun samu ba, ya ce wai ba annabi ne ai zaɓen mana. Ya ce me ya ce ba kuma? Sai ka kyautata. Ya ce ai ba kyautata da ta kai ka yanta shi, yanta shi saboda Allah. Sai aka yanta. Kaga za da alhamdulillah na daina aiki da yawa, kai fara yanzu ko ta samu hutu. Ta ce yanta shi saboda Allah, da yake gidaje ne na alkhairi. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda ba mu saka masa ba ce sai dai Abubakar. Ya ce ba mu da abin da za mu saka Abubakar. Ya ce Allah ne zai saka masa. Ka kula ba, ba mu da abin da za mu saka masa sai dai Allah ya saka masa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Abubakar da Umar a musulunci, ya ce kamar kai ne, darajar kai a jiki. In babu kai da jiki, kai ma shine mafi girma. Saboda ko sa suna ta in dan duka yawa laka ko ta ina ana dukan ka kai kanka wai Allah aka ko ina ma da kaka yadda, amma ban da ina ban da kai. To matsayin Abubakar da Umar a musulunci to kamar kai ne da gangan jiki, manufa babu su ba musulunci. Haka nan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shine khalifa na Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwarsa na farko, kamar da malai fara da ijma'in musulmai baki ɗaya. Haka nan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri yarsa Aisha. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son sa akan kowa duk duniyar nan. Aka zo aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ka fi so? Sai ce Aisha. Aka ce a cikin maza? Sai ce babanta. Kowa ba ya ji. Har matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun sallama. Sai sa da mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suka dan samu sa'insa da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kuɗin cefane. Da Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zo wajen Aisha, ce ke Aisha, kuna sa'insa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Tace kaga ka shiga taitayinka ka tafi wajen yarka. Sai ya tafi sif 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 ya ci wajen yarsa, ya yi mata faɗa, ta fashe da kuka. Ya ce ke tsaya na ga maki, da ba nan ni ba da Annabi ya sake ki. Ya ce kada waccan ta dinga yaudarar ki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son ta akan ki. Ya ce kamar yadda ya fi son babanta a kaina. Kenan har sahabbai sun sallama da ce Abubakar, in ana zancen Annabi aka ce Abubakar an gama, sai dai a ce wanda zai biyo baya, amma wanda ya gaba shine Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Zaka da za mu yi ta ambatan manaqib nasa radiyallahu ta'ala anhu, to da za mu yi dogon karatu sai mun kai kwanaki in dirasa za sosai akan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da taimakonsa da musulunci da dukiyarsa sallam.
Duke da ta yi masa amfani a musulunci sama da ta Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Cikin mu'minin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yana cikin manyan mu'minai wanda cikin wannan al'umma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai daraja kamar Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Ina gani a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima katira. Wallahu ta'ala ala wa alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام. تعالى.